Masu sauraro, da farko dai za ku ji irin yadda ƙasar ta Iran ke ci gaba da kai wasu munanan hare-hare kan sansanin sojojin Amurka da ke Jordan da kuma Oman gami da Bahrain, da kuma yadda suka ƙara kai wasu munanan hare-hare kan sansanin sojojin Amurka da ke can ƙasar ta Kuwait. Sannan kuma kazalika dai a ɓangare guda kuma za ku ƙara jin irin yadda hararen da ƙasar ta Amurka ta kai a jere zuwa wasu yankuna na ƙasar ta Iran da irin illan da suka yi wa ƙasar ta Iran ɗin. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar ta Amurka, wato Donald Trump, ya sake yin amai dai ya lashe akan mashigar Hormuz, inda kuma ya bayyana akan cewa yana buƙatar a fara biyan su maƙudan kuɗaɗe kaso 20 cikin 100, inda da ya aman ya ƙara lashewa. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake gargaɗin Firayim Ministar ƙasar ta Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, akan su yi maza mazan janye sojojin dakarun sojojinsu daga ƙasar ta Syria da kuma ƙasar ta Lebanon. Sannan kuma a halin da ake ciki dai za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar ta Amurka ya tsorata akan yunkurin da kuma wasu bayanan sirri da ya samu akan cewa Iran tana dab da hallaka shi, inda ya baiwa sojojin ƙasar ta Amurka umarni akan cewa idan aka waye gari Iran ta kawo ƙarshen sa, su ci gaba da barin wuta sai sun mai da ƙasar ta Iran toka. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar ta Pakistan ta dai ƙara kiran ƙasar ta Iran da kuma Amurka domin ganin an zo an sake komawa kan teburin sulhu domin ganin an cimma matsaya. Sannan haka zalika dai batun kuma buɗe mashigar Hormuz, ƙasar ta Iran ta bayyana akan cewa har sai mama ta gani. Sannan kuma Iran ta sake nanata akan cewa Iran tana nan akan bukatunta, sannan kuma Iran tana nan akan muradunta, sannan kuma Iran tana tsaya kan kafafunta, ba za ta taɓa durƙusawa kowace ƙasa a duniya ba. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in gaya maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.
Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, ƙasar ta Iran tana ci gaba ne da ƙara kai wasu munanan hare-hare kan sansanin sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Wanda a halin da ake ciki dai an bayyana akan cewa ƙasar ta Iran tana ci gaba ne da ƙara gigita sojojin Amurka da suke a yankin Gabas ta Tsakiya, tun lokacin da Amurkan ta kai wasu munanan hare-hare a jere wanda ya illata wasu gurare da dama a cikin ƙasar ta Iran. Tun daga nan dai ƙasar Iran ta sake saka sabon kafan wando tsakaninta da ƙasar ta Amurka, da take ci gaba da ƙara barin wuta da kuma ruwan bamabamai gami da jefa makamai masu linzami da kuma harba jirage marasa matuƙa a kan sansanin sojojin Amurka da ke a yankin Gabas ta Tsakiya, irin yadda su Oman, Kuwait da Bahrain ke ci gaba da karɓan makamai kai tsaye daga ƙasar ta Iran. Gidan talabijin na gwamnatin Iran, IRIB, ya rawaito cewa Iran ta sake kai wasu munanan wasu hare-hare kan wani sansanin sojojin Amurka da ke can ƙasar ta Kuwait. A cewar kafar yaɗa labaran, an kai harin ne a tsibirin Bubiyan, wanda shine mafi girma a Kuwait. Rundunar juyin juya halin Iran IRGC ta bayyana harin a matsayin martani mai ƙarfi daga Iran. Kafar ta kuma ce an ji wasu manyan fashe-fashe a wasu wurare da ta ce hedkwatan ƙungiyoyin adawar Iran ne, waɗanda ta bayyana a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci. A cikin watannin baya-bayan nan, Iran ta sha kai hare-hare kan sansanin Sansanin ƙungiyoyin Kurɗawan adawa da ke yankin Kurdistan na ƙasar Iraki. Inda har yanzu dai Iran ɗin ke ci gaba da ƙara kai zafafan hare-hare kan sansanin sojojin Amurka da ke a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda kuma halin da ake ciki fa za a iya cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake yin amai ya rashe akan mashigar ta Hormuz, bayan da ƙasar Iran ta bayyana akan cewa ta rufe mashigar Hormuz har sai baba ta gani, ma'ana dai ba saran da za sake buɗewa ba. Sannan halin da ake ciki dai, Iran tana ci gaba ne da ƙara kai zafafan hare-hare kan sansanin sojojin Amurka da ke yankin Oman da kuma yankin Bahrain, inda Amurkan ta bayyana kan cewa kamata a ce Iran ta dakata da irin kai waɗannan munanan hare-hare, inda ita kuma ƙasar Iran ta bayyana akan cewa a yanzu ta riga ta gano duk wasu ƙulla-ƙulla, kuma ta riga ta gano kowace ƙasa. Don haka a yanzu Iran za ta tsaya ne akan ƙafafunta. Iran ba za ta taɓa durƙusa ga kowace ƙasa a duniya ba. Dole a mutunta muradun ƙasar Iran. Iran ƙasa ce ta addinin Musulunci, kuma ya zama dole a mutunta duk wasu muradunta, matuƙar idan ana buƙatar a yi sulhu kuma ana buƙatar zaman lafiya da ita. Duk wata ƙasa da ta ce mata kule, ita kuma za ta ce mata cas. A halin da ake ciki fa, tuni dai shugaban ƙasar Amurka ya shiga tsaka mai wuya wajen kawo ƙarshen yaƙi da ƙasar ta Iran. Sannan a halin da ake ciki dai, ana ci gaba ne da samun rashin jituwa tsakanin ƙasar Iran ɗin da kuma ƙasar ta da Firaministan ƙasar ta Isra'ila, inda abubuwa ke ci gaba da ƙara dagulewa tsakanin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wadda tun da farko yaƙin dai ya samo asali ne tsakanin Iran da kuma Isra'ila, wanda Amurka ta mara wa ƙasar ta Isra'ila baya, wanda daga ƙarshe ma Amurkan ta mayar da rigimar ya koma nata, sakamakon matuƙar Amurka gani take idan ta ƙyale Iran da Isra'ila a ci gaba da wannan ba ta kashin, to fa tabbas za a waye gari tabbas Iran za ta iya shafe tarihin ƙasar ta Isra'ila a doron ƙasa, wanda hakan ne dai ya sa ƙasar ta Amurkan ta shige wa ƙasar ta Iran, inda ake ci gaba da ba ta kashi tsakanin Amurkan da Iran, inda Iran, ma'ana inda Isra'ila ta karɓe wannan rigimar ya koma tsakanin Isra'ila, ya koma tsakanin Iran ne wato da ƙasar ta Amurka. Donald Trump a baya ya bayyana kan cewa ba don su ba, da a yanzu a halin da ake ciki da tuni ƙasar Iran ta shafe tarihin ƙasar ta Isra'ila daga doron ƙasa. A halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake gargaɗin Benjamin Netanyahu da ya fara janye sojojin Isra'ila daga kudancin Siriya da kuma Lebanon. An rawaito cewa shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya fara janye sojojin Isra'ila daga kudancin Siriya da kuma Lebanon. Hakan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da takun saka a Gabas ta Tsakiya, musamman tsakanin ƙasashen Amurka da kuma ƙasar ta Iran. Times of Israel ta wallafa cewa a wata tattaunawa Trump ya gargaɗi Netanyahu cewa ci gaba da kasancewar sojojin Isra'ila a yankunan Siriya na haifar da tashin hankali wanda zai iya rikidewa zuwa sabon rikici. Rahoton ya nuna cewa shugaban Trump ya kuma mika irin wannan buƙatu dangane da ƙasar Lebanon. An ce Netanyahu ya nuna rashin amincewarsa da wannan buƙata, yana mai cewa hakan yana da alaƙa da buƙatar tsaron Isra'ila. Rahoton ya ƙara da cewa tsawon watanni gwamnatin Amurka na ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsaro tsakanin Isra'ila da Siriya, amma daga bisani ta fahimci cewa Netanyahu ba shirye yake da yin sulhun ba. Ofishin Firaministan Isra'ila ya bayyana a makon da ya gabata cewa a lokacin tattaunawar, Netanyahu ya jaddada buƙatar samar da sojoji a kan iyakokin Isra'ila. Fadar White House kuwa ta ƙi yin tsokaci kan cikakken abin da suka tattauna, sai dai ta yaba da kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Trump da Netanyahu. A ranar Talata an gudanar da wani sabon zagaye na tattaunawar kai tsaye tsakanin Isra'ila da Lebanon a birnin Rome ƙarƙashin jagorancin Amurka, inda jakadan Isra'ila a Amurka Yechiel Leiter ya halarta. To sai dai kuma har yanzu dai an gaza samun matsaya guda ɗaya domin ganin an kawo ƙarshen wannan rigima, inda shugaban ƙasar Amurka ke ci gaba da gargaɗin Benjamin Netanyahu akan cewa matuƙar idan ya ƙi bin shawarwarin da Amurka take bashi, to fa nan gaba kaɗan Amurka za ta iya janyewa. Kuma matuƙar idan Amurka ta janye ta ƙyale su suka ci gaba da gwabza yaƙi, to suna da yaƙinin cewa tabbas Iran fa za ta iya kawo ƙarshen Isra'ila. Shi yasa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ganin cewa kamata ya yi Benjamin Netanyahu ya saduda domin ya koma kan teburin sulhu, domin hakan shine abin da zai iya haifar da ɗa mai ido. Amma ci gaba da wannan gumurzun ba fa lallai ba ne ya iya haifar da ɗa mai ido. Sannan a halin da ake ciki fa, Iran ta sake kai wasu munanan hare-hare Jordan.
Kafofin yaɗa labaran Amurka sun ambato rundunar sojin ƙasar na cewa sun kai hari kan cibiyar sadarwar Amurka da wasu tankokin mai na sojojin Amurka a Jordan. Kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ce Iran ta yi amfani da jirage marasa matuƙa na yaƙi wajen ƙaddamar da hare-hare cikin dare a sansanin sojin Amurka na Al-Azraq da ke Jordan. A wannan sansanin ne ake girke na'urorin kakkaɓo makaman linzami, kuma ana kallon su a matsayin ɗaya daga cikin cibiyoyin mafiya muhimmanci ga Amurka da yankin Yammacin Asiya, kamar yadda Tasnim ya rubuta. Sai dai halin da ake ciki dai, ƙasar ta Iran suna nan suna ci gaba ne da kai munanan hare-hare wa'innan yankuna. Sannan kuma haka zalika dai, halin da ake ciki fa tuni dai shugaban ƙasar ta Amurka, wato Donald Trump, ya shiga tsaka mai wuya. Sabuwar buƙatar Donald Trump ya gabatar game da yaƙin Iran bata wuce sa'o'i 24 ba, ya janye ta, kuma hakan ya nuna yadda shugaban Amurka ke fafutukar neman hanyar fita daga wannan mawuyacin hali ido rufe. A safiyar Litinin, a wani saƙo da ya wallafa kafafen sada zumunta, ya sanar da dawo da takunkumin toshe tashoshin jiragen ruwan Iran da Amurka ke aiwatarwa. Ya ce duk jiragen ruwa da ke bi ta mashigar Hormuz, har da na ƙawayen Amurka, dole ne su biya haraji na kaso 20 domin mayar da kuɗaɗen da Amurka ke kashewa wajen samar da tsaro a wannan muhimmin yankin. Sai dai washe gari ya janye wannan shawara gaba ɗaya, yana mai cewa maimakon haka zai ƙulla yarjejeniyar kasuwanci da saka hannun jari da ƙasashen Larabawa na Tekun Fasha, inda Amurka za ta samar musu da kariya yayin zirga-zirga ta mashigar Hormuz. Wannan sauyin matsayi na gaggawa shine sabon salo a rikicin da ya shafe fiye da watanni 4, duk da wata yarjejeniyar fahimtar juna da aka cimma wata guda da ya gabata, wadda ta samar da tsagaita wuta na wucin gadi tsarin tattaunawa, babu alamar cewa rikicin zai ƙare nan kusa. Trump na iya kasancewa baya son ƙara tsananta yaƙin saboda rashin farin jinin da yake da shi, yiwuwar hauhawar farashin makamashi da kuma haɗarin sabbin hare-haren Iran kan sojojin Amurka da ƙawayenta. Haka kuma ba zai so a ƙare yaƙin ba tare da yarjejeniyar da zai iya cewa ta fi wadda gwamnatin Barack Obama ta cimma a shekara ta 2015 ba. Rosemary Kelanic, daraktan shirin Gabas ta Tsakiya na Defense Priorities, ta ce mafi yiwuwar makoma ita ce rashin wata cikakkiyar mafita. A cewarta, rikicin ya zama yankin gajiyar da juna, kuma irin waɗannan yaƙe-yaƙe kan ɗauki lokaci mai tsawo. Yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Amurka da Iran ta zo ƙarshe a hukumance da misalin ƙarfe 10:16 na safiyar ranar Talata agogon gabashin Amurka, lokacin da Trump ya sanar a shafinsa na Truth Social cewa an sake dawo da takunkumin hana jiragen ruwa na Iran shiga da fice tare da jerin sabbin hare-haren sojin Amurka a ƙasar Iran. Iran ta mayar da martani ta hanyar ƙara kai hare-hare kan ƙawayen Amurka da jiragen kasuwancin a yankin, lamarin da ya sake kawo cikas ga zirga-zirga ta mashigar Hormuz. Duk da nasarorin soja da Amurka ke cewa tana samu ta fuskar lalata jiragen ruwa, jiragen sama da wuraren sojin Iran, matsalar siyasa ba ta warware ba. Iran, duk da rauninta ta fuskar soja, har yanzu tana iya hana zirga-zirga a mashigar Hormuz, kuma har yanzu tana nan tana ci gaba da kai munanan hare-hare a sansanin sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Har yanzu tana iya hana zirga-zirga a mashigar Hormuz, kuma sai dai idan Amurka ta ƙara faɗaɗa ayyukan soja sosai ne za ta iya dakatar da hakan. Shawarar Trump ta harajin kaso 20 ba sabuwa ba ce gaba ɗaya, domin ya sha ambatonta a baya. Amma a watan da ya gabata, Sakataren Harkokin Wajen Amurka Marco Rubio ya soki irin wannan tunani lokacin da Iran ta yi magana kan yiwuwar cajin kuɗi ga jiragen ruwa masu bi ta Hormuz. A cewarsa, dokokin ƙasa da ƙasa ba su yarda wata ƙasa ta karɓi kuɗin fito a hanyoyin ruwa na duniya ba. Sauyin da Trump ya yi game da Hormuz ya ƙara nuna cewa ba shi da wata tabbatacciyar hanya ta warware rikicin. Yarjejeniyar fahimtar juna ta kasance mai ruɗani da barin abubuwa da dama domin tattaunawa a gaba. Ta kuma tanadi wata rawa ga Iran wajen ƙulla zirga-zirga a Hormuz tare da samar da hanyar wucewa cikin aminci ba tare da caji ba. Yarjejeniyar ta kuma ƙunshi alkawarin biliyoyin daloli na saka hannun jari a Iran da kuma ɗage wasu takunkuman ƙasa da ƙasa. Amma hasashen Amurka cewa hakan zai sa Iran ta daina amfani da matsayinta wajen ƙarfafa ikonta a Hormuz domin ya nuna bai yi nasara ba. A yanzu dai, shin wani zaɓi ne ya rage wa Trump?
Kelanic ta ce yarjejeniyar ta lalace gaba ɗaya domin abubuwan da ta tanada yanzu sun rushe. A halin yanzu Iran tana sake fuskantar hare-haren Amurka kuma an katse wani muhimmin tushen samun kuɗin shiga daga man fetur. A gefe guda kuma, Trump yana sake fuskantar zaɓi tsakanin ƙara tsananta yaƙi ko kuma amincewa da wata mafita da za ta bar gwamnatin Iran a kan mulki. Elliott Abrams na Majalisar Diflomasiyyar Ƙasashe ya ce tambayar yanzu ita ce wa zai fi jurewa, Iran wadda ba za ta iya fitar da man fetur ba ko kuwa Amurka da sauran ƙasashen da ke dogaro da man tekun Fasha, shin su waye za su iya jurewa? A ranar Talata, Trump ya samu labari mai daɗi cewa farashin kayayyaki ga masu amfani ya fara sauka, inda kuma a yanzu aka fara nuna kan cewa wasu farashin fa sun fara tashin goron zabi. Iran ta bayyana kan cewa tana nan akan bakanta, babu gudu babu ja da baya, ba za ta taɓa iya durƙusa kowace ƙasa a duniya ba, inda Iran ta bayyana akan cewa matuƙar aka ƙi bin umarninta da kuma aka ƙi bin sharuɗanta, to fa tabbas bata san ranar da za a iya kawo ƙarshen wannan rigiman ba. Iran ta bayyana akan cewa a shirye take domin ci gaba da wannan gwabza wannan yaƙi har na tsawon shekara ɗaya. Ta bayyana akan cewa a shirye take za ta iya gwabza yaƙi har na tsawon shekara ɗaya da kowace ƙasa, da Amurkan da kuma kowace ƙasa da suke goyon bayan Amurkan har na tsawon shekara ɗaya ba tare da sun gaji ba. Inda shi kuma nashi ɓangaren, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana neman hanyoyin da ya kamata ya bi domin ganin an kawo ƙarshen wannan rigima, saboda ya gaji kuma yana son ya gudu, amma kuma baya son ya fice saboda kar a ce Iran ta yi nasara ko kuma kar a ce ya gaza cimma yarjejeniya kamar yadda Barack Obama ya samu a shekara ta 2015. Shi yasa Trump yana da burin ganin an samo yarjejeniya wanda za ta kawo ƙarshen wannan takaddama tsakanin Amurka da Iran.